Malamai dai suna ta kira mana, mu ma za mu ƙara jaddada kiran musamman game da matsalar da yake faruwa a Najeriya na insecurity da kuma matsalolin da ake so a haifar na rikicin addini. To muna ƙara jaddadawa gwamnati ta yi abin da ya dace wajen ganin ta yi balansin abubuwa don ƙasar nan ta zauna lafiya, kar kuma a ba wa maƙiya Allah ƙofar da za su shigo su wargaza mana ƙasa. Kuma duk wani mutumin da yake insisting sai ya tada hankali ko sai ya tabbatar da abin da yake ba gaskiya ba, to lalle gwamnati kar ta zura mishi ido ta kalle shi haka, ko silently ta kamo shi, ko ta ladabtar da shi, ko ta ba shi shawara ya shiru, ko ta kwaba mishi cewa kar ya sake magana. Saboda kwanan nan akwai wani pastor, an yi interview da shi, har mai interview take mishi ta mai wani tambayar da ya kasa ba da ansa. Ya ce wai duk kashe-kashen da ake a Najeriya Kiristoci ake kashe. Sai ta ce mishi to ai a ta ji labari a waje kaza, ai waje kaza kaza kaza, kana nufin cewa a har yanzu kana kan bakanka cewa, kuma wanda take mai interview ita ma Kirista ce, amma ta fi shi hankali, kuma pastor ne. Wannan interview bai ishe shi ba malam, sai da ya je bayan gari ya je yana cewa da za a haka nan za a ga kasusuwan Kiristoci da aka kashe. Yana yi yana ana ɗaukan bidiyo ana turawa. Suna su dai da bala'i dai, wannan bala'in da ake gudu sai sun gayyato ta ta shigo Najeriya. So abin da zai baka mamaki, kamar yadda muke faɗa cewa shi ta'addanci bai da addini fa. Duk wani mai ta'addanci baya da farin kowane addini, Kirista ne ko musulmi. Inda za ku kanka adalci da kun huta. Idan ka ga mutum ya yi ta'addanci ba musulunci ya ce, kamar yadda kai ma idan wani ya ta'addanci a Kiristoci ba addinin Kiristanci ya ce je ba. Duk wanda ya maka wannan ya maka rashin adalci. To sai gashi yanzu kwanan nan ko jiya jiya ne aka kama wasu mutane guda huɗu a nan yankinmu ne na arewa ko suka yi kidnapping pastor ɗinsu su huɗu. Hotuna suna yawo a media, tunda an ce kidnappers an ce Fulani herdsmen ne, ba gaskiya cewa Fulani ba ne, cewa da an yi maganan kidnappers sai su ce Fulani ne, ba gaskiya faɗa ba. To yanzu wannan a Jos ne ko mutanen coci ne suka yi kidnapping pastor ɗinsu. A cikin wanda aka yi kidnapping, suka yi kidnapping ɗin akwai financial secretary na church ɗin. To yanzu wannan idan adalci za a yi sai a ce Fulani kaɗai ke misali, yawa Fulatani ba ne, amma magana ne na adalci ko? Kar wani ya ce ai ba Fulatani ba ne. To amma magana ne na adalci cewa shi ta'addanci bai da kabila bai da addini. Wasu mutane ne 'yan iska ko suke zuwa su yi abu da suka ga dama. Yanzu kaga tunda yanzu wannan ya fita sai su gane cewa kenan duk abin da ake na kashe-kashe a ƙasar nan ba wanda bai zama victim ba. Yanzu sai mu ce a yanzu gashi nan yanzu ya ku ya ku. Kamar yadda na gaya muku satin da ya wuce an tada bom a coci a yankin kudu, aka ce musulmai ne, daga baya aka gano kiristoci ne. Ba haka na faɗa muku ba? Kuma sun tabbatar da wannan, ba wanda ya musa wannan abin da ya faru. Kab ai bidiyon ya yawa har a Instagram an ɗauko bidiyon an saka, ba wanda ya ce ƙarya ne abin da na faɗa. Saka abin da yake faruwa na Najeriya ba ma against cewa ba a kashe kiristoci, amma kowa ana kashewa. Da haka laifi na gwamnati ne kawai ta yi abin da ya dace wajen tsara rayukan kowa a matsayinsa nawa na ɗan Najeriya, Kirista ne ko musulmi ne, yana da hakkin a tsara ransa. Abin da muke faɗa musu kenan a koda yaushe. Da amma wannan pastor ɗin muna son gwamnati ta yi abin da za ta irin wa'annan mutanen suke haifar da matsala. Idan abin yayi yawa sai a zo a fara rikicin addini. Suna ta kunnawa Allah wa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Allah ne ke kashe wutan yaƙin. Amma wannan abin da aka ɗauko ya faci a ce ƙasar nan ya kama da wuta. Amma kaga kowa yayi shiru yanzu abin talafa, shi kuma yana ta yawo yana bidiyo yana cewa ga nan. To mu yanzu in za mu nuna maka kabarburan da aka rufe ƴan uwanmu musulmi da aka kashe babu dalili, da Allah za su irgu? Ai ba za su irgu ba. Ka daina tunanin cewa naka ne kai kaɗai ake kashewa. Kowa ana kashewa a ƙasar nan. Nan gwamnan Anambra ya fito yake faɗa yake cewa duk waɗanda suke kidnapping a yankunansu, Anambra ne ko? Ya faɗa ya ce wallahi da ya Ibos, ya ce duka Ibo ne. Dukkan su abin da ko gwamna ne ke faɗin wannan. Kaga da wani gwamna ne a arewa faɗa sai a ce nan Fulani waye waye wuta. To wannan gwamnan su yake faɗa ce duk kabilar Ibo da su suke wannan kidnapping da kashe-kashe. Wani ya an kama shi an zo ana interview da shi aka ce suwa suka kai kidnapping naka, ya ce kaf ɗinsu ba Bahaushe ba kuma ba Fulatan, dukkan su Ibo ne. Ya ce ya gansu da idon shi. To kaga irin wannan abubuwan sai a tashi A je a yi laifi sai a zo a ce kaza ne saboda wata kabila tana kaza ko saboda kin yankin da kuma ya kin wannan kabila. Ba daidai ba ne, kuma duk muke buɗe irin wayannan ƙofa. Saka muna kira ga gwamnati ta yi abin da ya dace. Duk wannan tunda dai ta an tabbatar da wannan abin ba haka ba ne. Kuma shi kanshi Trump din bai da wani dalili da ya tabbatar da haka. To yanzu wannan da yake zuwa yana bidiyo yana tutturawa, sai ta zura ido ta gyara shi, kuma ka duba irin maganganun da yake yi. Da wani malamin addini yayi, da yanzu an tura SSS an kama shi. Da wani malamin addini da tana an tura SSS an je an kama shi ana mai tambayoyi. Tunda akwai abin da malaman addini sun yi bai kai kwatan abin da shi yayi ba, an kama su an je an rufe, ko an kama su an je an riƙe su kwana da kwanaki ba su ke su ba. Amma shi gashi ne na ta maganganu kaman ba hukuma a ƙasar. Muna son zama lafiya a Najeriya. To amma wannan bala'in da suke kira wa kansu, Allah zai jarabce su ba. Wallahi Allah zai jarabce ku, kuma ku jira. Kiristoci, sai Allah ya jarabce ku. Bala'in da kuke kira na mutuwa zai kare a kanku. Amma muna fatan alkhairi ga kiristocin da ba su goyi bayan wannan abun ba. Da yawansu mun gansu suna ta bidiyo, Allah ya saka musu da alheri. Eh, saboda haka muke so mu zamanto ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ba wanda zai kori kirista a ƙasar nan, ba wanda ya sai kori musulmi. Eh, ko ba haka ba? Dole a sami kiristoci. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Dole ne. Hikimar ma da Allah ya cakuɗa min kenan dan wasu su yi ma wasu wa'azi. Ko ba haka ba? Wannan shine saƙon. Sako na ƙarshe shine shi sai appointment da shugaban ƙasa ya yi wa shugaban INEC. Wani kafirin arewa, arnan arewa da baya son zaman lafiya, irin wa'innan da suke irin wannan maganganun na tunziri. Yanzu an ɗauko shi an ba shi shugaban INEC. Kaga malaman irin Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi magana, ya kira ga shugaban ƙasa, sarkin musulmi ma ya yi. To shugaban ƙasa muna so dai muna ƙara maimaita masa. Ba yadda za a yi ka ɗauko mutumin da ya fito ƙarara ya nuna ɓangaranci, ya yi maganganu na tunzuri wanda za ta iya kawo yaƙi a ƙasar fa, kuma maganganunsa sun ba da contribution wajen tado da wannan fitinar da Trump yake so ya yi. Ku ɗauko shi ku ba shi shugaban INEC, muna kallo a ƙasar nan. A da Allah wannan abu bai yi ba wallahi. Gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Haka muna ƙara jan hankali zuwa ga shugaban ƙasa. Lalle wannan mutumin bai cancanta da wannan matsayin ba. Ba muna cewa lalle sai an cire shi kiristan an naɗa musulmi ba. Ai akwai kiristocin da suna zaune lafiya da mu, a nemo su a ba su mana. Ba lalle sai musulmi muka ce ba, dan kai ka tunanin cewa addini ne abu, muna maganar zaman lafiya ne. Mutumin nan ya ci mutuncinmu, ya yi zage-zage, ya yi rubuce-rubuce, amma muna nan ai aka tura petition petition akan iya rufa ko ka hana shi minista. To shi wannan aka yi wuce in abin adalci ne. Petition aka rubuta na ƙarya akan Nasiru El Rufai, amma haka wannan ya tasiri kuka hana shi minista. Gashi yanzu ya zama dan adawan ku. Wannan shi kuma lokaci guda kawai sai dai muka ji sanarwa. Yaushe ma aka yi screening din ba mu sani ba ma mu. Ba mu san lokacin da aka yi screening din ba. Kawai sai dai muka ji labarin cewa an nada shi a matsayin wa. To in dai har ba a cire shi ba, ta tabbata akwai wata makarkashiya a ƙasa akan addinin musulunci da musulmai. Don ba yadda za a ɗauko maƙiyin mu number one kuma a ce shi za a bashi amanan ƙuri'un da za mu dangwala, shi zai je ya duba ya tabbatar da tun daga kan jihohi, ciyamomi da sauransu, shi zai duba ya tabbatar da ƙuri'un an yi daidai ko ba a yi ba. Me kake tsammanin zai mana? Eh, amanan mu a hannun maƙiyin mu? Ai ba zai yiwu ba. Ai ida ai maganin kar ai ka a fara kawai. Da aka shugaban ƙasa, rashin cire wannan mutumin zai baka matsala. Eh, ko shakka babu, wannan magana ne ba ɓoye ɓoye, zai baka matsala a cikin zaɓen da za a yi 2027. Dan ba yadda za a yi musulmi suna kallo maƙiyinsu, maƙiyin addininmu, maƙiyin jagororinmu na addini, yau ya zo shine wai zai shugabanci ƙuri'unmu da za mu dangwala mu birana, ‘ya'yanmu da iyalanmu da ƙannenmu da yayin su wahala a rana, sana tattara ƙuri'un a ba wa maƙiyinsu ya irga. A wallahi wannan ba zai yiwu ba. Ku gaya mashi kawai yayi abin da ya dace, yayi kuma yayi abin da ya kamata. Wa alaikum salam. Eh. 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 Ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai, kaga Allah yana nuna musu aya kenan. Aya ce. Ƙwarai da gaske. Eh. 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 Haka. In Allah ya yarda zai mai musu da makircinsu.
Kuma Ubangiji zai sa musulmai su yi rinjaye.
Insha Allah.
Wannan ba ita ce Allah Ubangiji zai sa ya abin zai fito daga wanda suka shi wannan.
Ƙwarai da gaske. To muna fata, muna addu'a, gaskiya ne. Eh. Eh, maganar da Sha Alhaji Zafe yayi magana ce mai muhimmanci kuma tana da, ya ce to tunda kaga misali ba mu da ikon da za mu ce za mu sauke shi ko? Yace to ta iya su wanda suka ɗauko suka ɗora shi yayi aikin da zai ba su matsala. Ko ba ka ba? Ma'ana kaga wa makaru wa makarallah kenan. In makirci suka yi to za ta komawa. Wallahu khairul makirin. Wa qad makaru makaran wa makarna makaran. Sai Allah ya ce me? Wa hum la yashuruna. Kenan wannan sako ne gare su. Idan makirci aka shirya aka nada wannan mutumin dan ya ba da matsala, to in Allah ya da makircin su ya koma kanku, sai kun yi da kun sana dora shi. Kun gane ai? Domin Allah yana amfani da koda kafiri ne da muke addinin sa. Ko ba yi? To shikenan, in sun cire su kansu, in sun canza kansu, in ba su canza ba, to in Allah ya da makircin da suka shirya zai koma kansu. Kuma zaɓe dai musulmi ba za su fasa ba, za su yi. Eh, mu ba za mu ce saboda an naɗa wani mutum wanda ba musulmi ba, wai mu ce ba za mu yi zaɓe ba. Allah sai ya yi zaɓe. Kuma in Allah ya yarda musulunci zai ci gaba da jagoranci a wannan ƙasa. Wannan shine wai ga nan da suna mutane hudun, na ga rahoton su. Kaga gashi nan, these are the individual behind the kidnapping of two Catholic priests from, ga nan menene? ST ko? Vincent ko? Da mai Paul Parish in mai ga dai sunan da bande pan menene? Pankishin ko? Plateau State ko? Pankishin ko? Panshin kai. Plateau State. Sunan gari ne? Ina ne? Panshin a wani gari ne? A ina ne? A Plateau ne? Ok, a wani guri. None of them are Muslim or Fulani. Ka gani? Duk gashi nan rubutun ne gayi da yawa. To a taƙaice wannan kaga evidence ne da ke tabbatar da cewa kamar yadda Alhaji Tsafe ya faɗa cewa Allah ne ya nuna masa aya game da abubuwan da suke cewa musulmai ke yi. Da haka in irin wannan shine ta'addanci, kuke siffanta addinin musulunci da addinin ta'addanci, to kuma yanzu gashi a cikin ku. Ko ba haka ba? Dama duk wanda ya aibanta wanda laifin da bai yi ba, sai Allah ya jarabce shi da shi. Haka wannan abin da suke zuwa suke aibanta mu da shi, suke zuwa suke cewa suke mana ƙarya da shi. In Allah ya yarda muna dai addu'a kiristoci masu adalci cikin su Allah ka tsare su. Amma duk wani mujrimi Allah ka nuna aya a kansu. Eh, Allah ya sa bala'in da suke kira ta same su su kadai. In mutuwan ne ta same su su kadai. Kaga gobe sa ƙara. Allah ai wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah shi yafi kowa tsananin azaba, shi yafi tsaro tsananin kamu. Ai Allah da ke sama ya gani ai. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala muke roƙo, muna tawassuli da ibadojinmu da karatunmu. Allah, mutanen yankin Sudan Allah ka ba su zama lafiya. Ubangiji Allah ka kuɓutar da bayanka na Sudan. Allah ka wargaza aniyar waɗanda suka jefa ƙasar Sudan a cikin masifa. Allah ta'ala kai mana maganinsu. Mutanen da suke yankin Gaza Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su yanci na dindindin. Allah ka halaka Yahudawan nan, kai mana maganinsu game da makircin da suke wa addini. Sharrin da Amerika ke kulla wa Najeriya Allah ka mayan mata. Allah ta'ala ka hana su bacci. Allah ta'ala ka kulla makirci ya koma ka hada fada tsakaninsu. Allah ka shagaltar da su da kawunansu.